الله الرحمن الرحيم. والمؤرل الساقط منه اثنان وما أتى مدلسا نوعان. الأول الإسقاط للشيخ وأن يروي عمن فوقه بأن وأن, والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. والمورد الساقط منه اثنان وما أتى مدلسا نوعان. الأول الإسقاط للشيخ وأن يروي عن من فوقه بأن وأن, والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. Wannan baitutukan guda uku an yi bayani akan nau'i guda biyu, an yi bayani akan nau'i biyu ne daga nau'o'in hadisi. Da a baya mun karanta nau'o'i nawa ne? 18. Yanzu ga biyu ya zama in mun haɗa hasu muna da nau'i 20 kenan. Mun samu ta'arifin nau'o'i har guda 20, ko hududu na nau'o'i har guda 20 na hadisi. Da farko ne ce wal mu'ralu, hadisi da ake kiransa mu'urali. Mu'urali wato asalin kalmar a'urala da larabci tana zuwa da ma'anar tsarewa ko hanawa. Ana cewa auralahu ko auralahu, ya hana shi wata dama da yake da ita. Yana daga cikin Qur'ani a fala ta'aruluhunna an yankina azwajahunna, kada ku ce za ku hana matan da suke ƙarƙashin ku, ku ne waliyansu, daga su koma hannun mazan da suka sake su. Kan ku ce a to tun da da can sun auri ƴan ko sun auri ƴan uwanku sun saki, yanzu ko da sun yarjejeniya su da matan nan da suka saki cewa za su a mai da auren, ko ku ce ku ba ku yadda ba. Na nan fala ta abu nuna an yanki na zuwa da wannan za ta rarau bainahum bil ma'ruf. Ko ku ce za ku hana su mai da auren yadda da yawa daga malaman tafsiri suka ce kenan arala wato hanawa, hana mai dama damarsa. Ana cewa arala ko a arala, ana cewa kuma arala cewa abu ya yi wuya. Arala alayyar amru, lamarin nan ya yi wuya gare ni. To a hadisi kuwa ne ake kira mu'urali? Mu'urali shine as-saqidu min husnani, hadisin da ya zamo a isnadinsa akwai mutum biyu a jere amma an shafe su ba a faɗe su ba. To sai a ce hadisin nan mu'urali ne. Da yasa hadisi mu'urali shine duk hadisin da yake an shafe mutum biyu daga cikin isnadinsa amma fa su zamo a jere. Yana daga irani yadda malamai suke faɗa, hadisin da yake marfu'i ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam amma a ruwaito shi ya zamo a tsaya iyaka sahabi, kamar hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi maganar, to amma sai a kawo masalan cewa magana ce ta Katadatu ko ta Ibn Sirin ko ta Hasan Basri. Irin wannan ma ana kiransa irwari, saboda shi din ma dai kamar an shafe mutum biyu ne a ciki. An shafe shi a sahabi wanda ya rawaito hadisin daga Annabi, kuma an shafe ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa irin wannan ma ana iya kiransa wato mu'urali, ana iya kiran wannan mu'urali. Haka nan kuma masala hadisin da Abdullahi Yusuf wanda yake almajirin Imam Malik ne ya karɓa, ya zama ya karɓa daga Imam Malik, shi kuma Imam Malik ya zama ya karɓa daga malamin sa Nafi'u, Nafi'u kuma ya karɓa daga Abdullahi Umara. Amma a ce Abdullahi Yusuf da ya tashi kawo hadisin kawai sai ya ce an Abdullahi ibn Umara, ya shafe Malikun da Nafi'u. Sai ce irin wannan hadisi ya zo mu'urali. Asali a duk wani hadisi wanda yake mu'urali a ce hadisi ne rarrauna, sai dai idan ya zo ta wata hanyar wanda yake an faɗi mutum biyun da ba a faɗa a wannan ruwayar ba. To a sannan dangane da wancan ruwayar sai ya zama ingantacce ne. Amma dangane dai da wannan ruwayar wanda ba a faɗa ba, to har yanzu yana nan a rarrauna. Yana nan a matsayin rarrauna ne, amma za a ce matanin nan ta wannan isnadin rarrauna ne. Amma kuma an dubi wancan isnadin wanda yake an faɗi su mutum biyun kuma aka tabbatar da adalai ne sun cika sharuɗan inganci, za a ce ta dangane da wannan isnadin hadisi ne ingantacce. Shi yasa inda ake ta faɗa, dan hadisi ya zo a wani isnadin rarrauna ko mawdu'i ba, Ba wai lalle gaba ɗaya matanin lalle zai zamo rarrauna ba ta kowane hali. Yanzu kamar hadisi na farko a Jami'u Sahih na Buhari shine al'amalu bin niyya. Akwai ruwayoyi da yawa na wannan hadisin wanda yake mawdu'ai ne, akwai ruwayoyi wanda suke ra'ifai ne, amma kuma hadisi ne ingantacce dangane da cewa akwai isnadansa wanda suke tabbatattu, kamar isnadin da shi Buharin ya kawo a farkon Jami'u Sahih nasa. Isnadi ne wanda yake ingantacce. Shi yasa koyaushe dan an ce wannan isnadi rarrauna ne ko mawru'i, ba wai lalle haka matanin ma sai ya zamo haka ba. A wani lokacin ta iya zamo matanin mawru'i ne yadda isnadin yake mawru'i, ko matanin ra'ifi ne yadda isnadin yake ra'ifi. Amma lokacin sai kai wannan isnadin ya zama ra'ifi ne amma matanin ingantacce ne, ko isnadin ya zama mawru'i ne amma matanin ingantacce ne, dangane da cewa ya zo ta wata hanyar wanda yake ita tabbatacce. Shi yasa zuwansa ta hanya ba tabbatacciya ba bai taɓa zuwansa ta hanyar da take tabbatacciya ba. Kowace da nata matsayi, kowace kuma za a bata hukunci a dangane da matsayin. Wannan shine tsarin da malaman hadisi suke bi. Shi yasa sau da yawa za a ga misalan a inda Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa, irin su Ibn Hibbana ko su Hakim sukan yi hukunci cewa wannan hadisi hadisi ne mawru'i, amma abin da suke nufi shine dangane da wannan isnadi, ba wai a gaba ɗaya ba. Irin ɗaukan wannan bisa cewa gaba ɗaya ne shi ya jawo wani malami da ake kira Ibn Jauzi, wanda ya faɗi wajen hijira ta 597, ya kimuwa a wani littafi nasa da ya akan hadisai mawru'a. To ya kan kawo hadisan da zai da awa cewa wannan hadisan mawru'ai ne, alhali a haƙiƙa lamari ba mawru'ai ba ne, dan kawai ta wani isnadi dai sun zo a matsayin mawru'ai. To dan ku hadisi ya zo dangane da wani isnadi a matsayin mawru'i, ba wanda a ce ko ina ya zo dole sai ya zama mawru'in ba. Sai in an bincika an ga gaba ɗaya duk ta hanyar da ya zo ba wata hanya wadda za a ce wannan ta samu kuɓuta. To sannan ne za a iya cewa mawru'i. Shi yasa yanda Suyuti yake faɗa a littafinsa Al-La'ali al-Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, yake cewa yin hukunci kan cewa hadisi mawru'i ne aiki ne ja. Ba kowa yake iyawa ba sai wanda yake ya san hadisi matuƙar sani. Amma dan wanda yake sanin sa ɗan ƙanƙani ne sai ya gaggawa hukunci kan cewa hadisi mawru'i ne dangane da duban wata hanya ɗaya ko hanya biyu da ya zo. Amma ta yi hadisin bayan nan ya zo a wasu hanyoyin wanda su sun fi matsayin a ce mawru'ai ne, hadisin mawru'i. Wannan ne kenan. Kuma hadisi ko da an ce wani hadisi rarrauna ne, iyakar raunin ne, ba daidai ne a ce masa mawru'i ba, saboda rarrauna hukuncinsa daban, mawru'i kuwa hukuncinsa daban. Shi ba sau da yawa akan samu kuskure, shi yasa waɗansu har da tafarki akan haka. Akwai wani malami da ya cewa huduratu musawatil hadisin ra'is fil hadisin mawru'. Akwai haɗari babba a ce dan an ga hadisi ra'ifi ne a ce daidai yake da hadisi mawru'i. Hadisi mawru'i shi an san ƙarya ne, an tabbatar cewa ƙarya ne, amma hadisi ra'ifi an samu ɗan wata takaita ne a siffar da ake buƙata a marwaita, amma ba za a ce ƙarya ne ba. Ba daidai ne a ce ai wannan hadisi gaba ɗaya bai tabbata ba dan yana ra'ifi. A iya cewa kawai ra'ifi ne, bai kai a ce masa kyakkyawa ko ingantacce ba. Shi yasa a gane wannan matsayi. Wal mu'ralu, hadisi wanda yake mu'rali, as-saqit min husnani, shine hadisin da yake mutum biyu sun sare daga gare shi a jere. Wa ma ata mudallasa, to nau'i na farko kenan daga cikin nau'o'i guda biyu da aka ce za a tarihin. Yanzu dai an kawo mana hadisi mu'urali. Me ake kira hadisi mu'urali? An faɗi kuma hukuncinsa, cewa asali hadisi dai mu'urali za a ce rarrauna ne, sai dai wannan raunin dangane da isnadin ne, ba lalle ne matanin ya zamo haka ba, sai in an duba an ga bai zo ba sai ta wannan hanya kawai. Amma in ya zo ta wata hanyar wadda yake ta ba haka yake ba, to ba za a ce ai ko ina dole haka yake ba. Sai na biyu ya ce wa ma a samu dallasa, hadisin da ya zo mudallasi, hadisin da an zo mudallasi, asalin dallasa ya ɓoye aibi. Ɓoye aibi shine tadalisi. Tadalisi ana cewa wala tadlisul uyubi, ya halatta me ke da wani abu ya ce zai ɓoye aibin abin da yake siyarwa ba. Tadalisi kenan. To a babin hadisi fa, a islahin malaman hadisi ne ake kira mudallasi?
Shine cewa ma ta mudallasan, abinda yake ya zo mudallasi nau'ani, iri biyu ne. Shi a nan ya faɗi cewa iri biyu, amma su malaman za a ga cewa sun faɗi ma cewa haƙiƙi uku. Da misali shi Abdullahi ɗan Fodiyo a littafin sana hadisi da cewa yana cewa salasatun fa'iluhul mudallis. Nau'o'in tadlisi iri uku ne. Wanda yake aikatawa shi ake kiransa mudallis. Hadisi mudallafi iri uku ne. To amma anan shi ya faɗi iri biyu ne saboda sanin su ya fi muhimmanci. Wannan littafin littafi ne na masu farawa. Shi yasa ba lalle komai sai an kai har ƙarshe ba. An faɗa abin da ya fi muhimmanci, to nan gaba a kawo ragowar a shi ne manufa. Kuma a samu mudallasan, abin da ya zo daga hadisi mudallasi wanda ake kiransa mudallasi nau'ani, iri biyu ne. Al'awwalu, nau'i na farko daga nau'o'in tadlisi, al-isqatu bishay, shine mai ruwaya ya zama bai faɗi malaminsa da ya karɓi hadisin a hannunsa ba. Mai ruwayar hadisi a maimakon ya faɗi malamin da ya karɓi hadisin daga gare shi, sai ya faɗi na sama da malamin nasa, ya ringa nuna kamar ya karɓa daga gare shi. Malamai suka ce irin wannan fa sharaɗi a san ya gamu da na sama, a san cewa ya gamu da na sama, amma ko bai tafi wannan hadisin a wajensa ba. To kuma sai ya kawo shi, ya karɓa ne daga wajen almajirinsa, amma sai ya kawo da sigar da za ta ringa nuna kamar ya karɓa ne a wajensa. Don wannan ake cewa da shi tadlisi. Amma in ya kawo daman daga wanda bai gamu da shi ba, ba za a taɓa tsammanin cewa ya karɓa daga gare shi ba, to wannan ba a kiransa tadlisi, sai dai a ce in ila'i ko ta'aliki. Ana kiransa in ila'i ne ko ta'aliki. Amma inda yake ya gamu da shi amma kuma bai karɓi hadisin a wajensa ba, ya karɓa ne a wajen almajirinsa ko wajen almajirin almajirinsa, to irin wannan sai a ce an sami tadlisi kenan. Saboda zahirin yadda ya kawo, kai da kake karantawa ko kake ji daga gare shi, sai ka ɗauka kai tsaye ya karɓa wajen malamin nan, tunda ai sun haɗu. Alhali shi ba daga wajen sa ya karɓa ba, ya karɓa ne a wajen almajirinsa ko almajirin almajirinsa. Al-isqat bi shay, sai da malamin da ya karɓa hadisin daga gare shi, wa an yarwiya amman fawqahu, ya ruwaya daga wanda yake sama da shi, wanda bai karɓa hadisin daga gare shi ba amma kuma ya gamu da shi, ya karɓi wasu abubuwan daga gare shi, bi an da sigar an fulane wa an ko anna fulanan qala haddasani fulan, kamar ya faɗa masa ne, alhali bai faɗa masa ba, ba shi ya faɗa ba, wani ya faɗa wa. Daga haƙƙin sai nuna cewa wani ya faɗa wa, shi kuma ya ji a bakin wani. To amma da bai nuna haka ba, shine ake cewa ya yi tadalisi. An samu tadalisi kenan, wanda tadlisin nan akwai malamai da yawa da suka tsananta a kan yinsa. Wanda yake ya fice a cikin sa, akwai wani malamin hadisi babba da ake kira Shubatul Hajjaji, wanda ana masa lakabi da Amirul Mu'minin fil hadisi. Shi Shubatul Hajjaji ɗin nan sa'an su Imam Malik ne. Ya riga Imam Malik wafati wajen shekara 19 ma tsakanin su a wafati, amma sa'an sani. Domin shi Shubatu ya yi wafati hijira da shekara 160. 160. Abinda za a gane kama a nan, Imam Malik ya yi tsawon rai a duniya, ya 80 har da shida. Ya 86. Yasa wannan Shubatu din sa'an sa ne, amma ya riga shi wafati da shekara 19. Tunda shi Imam Malik ya wafati 179. To shi Shubatu ɗin nan yana cikin malaman da suka tsananta akan cewa yin tadalisi laifi ne babba. Domin akwai magana ma da aka ruwaito daga gare shi da yake cewa shi a kama shi da laifin yayi zina ya fi masa sauƙi da a ce an kama shi da laifin yayi tadalisi. Da an azniya a habbu ilayya min an udalli. Wannan malamai suke cewa wannan ya kawo ne don ya tsawatar daga yin tadalisi. Wasani na biyu, nau'i na biyu na tadlisi, la yusiduhu, bai bar malamin nasa ba, ya faɗe shi, amma me ya faru a ciki? Lakin ya fice a wasafahu, sai dai ya kawo sufofinsa bima bihi la yan arif, da abin da ba za a iya gane shi ba. Misali, shi malamin an fi saninsa da lakabinsa, kowa ta kiransa da lakabinsa yake kira.
Amma shi da ya tashi kawai sai ya kawo sunansa da sunan ubansa. Kaga in mutum ya gani da farko sai ya ɗauka ko ba shi ake nufi ba, ko wani ne can daban. Tunda haƙƙi in kana magana akan mutum ka kawo shi da sunan da kowa ya fi saninsa da shi, domin sannan ne za a yi gaggawa gane cewa ga wanda kake nufi. Amma in ka tsaya faɗarsa ta yanzu misali kamar mu a cikin mu mutum sunansa Muhammadu ko Muhammadu Sani Masara, amma ya fi shura da ɗan Ladi. To da an ce Alhaji ɗan Ladi ko an faɗi unguwarsu sai a gane. Misali a da can mutumin bakin ruwa ne ya koma Gwammaja da zama. To kuma sunansa Muhammadu Sani. To kai da kana kawo shi kace Muhammadu Sani na bakin ruwa. Ruwa mutumin sa kowa Alhaji ɗan Ladi na Gwammaja. Ai kai da ka kawo Muhammadu Sani bakin ruwa ai ka batar da mutane. Sai ai ta tunani ko ba wannan din bane. Ba ɗan Ladin nan bane na Gwammaja kake faɗa. To shi yasa shi ba irin wannan tadalisi ne. A shi wannan ana kira tadalisi shi. Wato mutum ya ɓoye malaminsa a kasa ganewa, wanda yadda nan gaba za mu je akwai dalilai da yakan sa wa'yansu su yi haka. Wasu suna yi ne don cewa shi malamin yaro ne, su suna ganin a ce sun karɓi ilimi daga yaro ƙasa da su kamar wani aibi ne. To sai su ƙoƙari su gyara sunan yadda ba za a yi saurin gane ko wane ne ba. Wasu don ƙoƙarin su nuna suna da yawan malamai da sauransu dai akwai dalilai nan gaba ne za mu gano wannan. Amma dai yanzu mun ji cewa tadalisi iri biyu ne. Akwai tadalisi na isnadi shine wanda aka fara faɗa. Akwai tadlisi na malami, ɓoye malami shine wannan na biyar. A wannan nau'o'in kenan guda biyu da aka ce an faɗa a baitutukan nan guda uku. Wal mu'ralu hadisi wanda yake mu'rali as-sajid min husnani shine hadisin da yake mutum biyu sun haɗa a cikin sa, ba wani mutum biyu ba. Wato al mu'ralu din mubtada ne. As-sajidu shine labarin sa, shi kuma sajidu din isnani shine fa'ilin sa. Inda sajidu sunan fa'ili ne zai aiki kamar aikin fi'ilin sa. Zai rafa'anci fa'ilinsa, in kuma mai ta'adda ne zai nasarci maf'ulinsa. To anan isnani din shine fa'ilin sajidu. Wa ma ata mudallasa, ita kuma wannan ma mausuliya ce, ata mudallasan shine sila. Ma ɗin nan mubtada ce, nau'ani shine labarin. Nau'ani shine labarin nata. Al-awwalu isqatu li shay. Wal mu'rab hadisi da ake kira mu'rabi as-sajid min isnadi shine wanda mutum biyu suka taraya a cikin isnadin sa. Ya zama akwai waje da aka shafe mutum biyu a jere, to wannan hadisi ya zama mu'urali. Sai yasa mu'uralin nan kamar nau'i ne na munqati wanda aka faɗa a can a baya. Wa kullu ma la yattasil bi hali isnaduhu munqati'ul awsali. Wa ma ata mudallasa, hadisi wanda yake ya zo mudallasi nau'ani iri biyu ne. Al-awwal nau'i na farko al-isqatu lishay shine sare da malaminsa wa an yarwiya amman fawqahu, ya ruwaya daga wanda yake sama da shi a wannan hadisi. Bai karɓa hadisin nan a wajensa ba, ya karɓa ne wajen almajiransa ko almajiran almajiransa ma, amma ya nuna kamar ya karɓa daga wajensa ne, inda zai ƙasar da mutane tunda an san kamar ya karɓa a wajen nasa. Bi an ya ruwaito da an fulanin wa an ko anna, wannan an din na ƙarshe ne alhamza alif da alhamza da nu'ara anna ne aka yi tafifin saboda kafi anna fulanin qala. Wasani nau'i na biyu na tadalisi la yusfiduhu, ba wai ya sare da malamin ba, ya faɗi malamin, lakin ya fi sai dai ya santa ausafa wasu malamin bimalihi la yan arif, da abin da ba zai bayyana ba, malamin ba za a yi saurin gane shi ba cewa ai ga wanda yake nufi. Yanzu wannan shi ma nau'i ne na tadlisi. Wancan na farko shi ake kira tadlisul isnadi, wannan ko ana kiransa tadlisul shuyukhi. Tadlisul shuyukhi. Na ukun wanda ba faɗa a nan ba ana kiransa tadlisul taswiyati. Tadlisul taswiyati shi ne wato a shafe lallauna wanda yake sama da shi da ƙasa da shi duk amintattu ne. A shafe shi a nuna isnadin kamar lami lafiya yake, alhali ko yana da aibi. Wannan ake kira tadlisul taswiyati wanda bai faɗe shi a nan ba, wanda kuma malamai suka ce ya fi kowanne muni. Shi wannan na ukun ya fi kowanne muni. A to wannan ne kenan yanzu mun samu nau'o'i.
Har guda 20 kenan, ya rage mana kamar nau'o'i 14 nan gaba insha Allah ta'ala a wannan kasidar mai albarka. Allah ya ba mu ganewa, Allah ya amfane mu da ilimi, Allah sa ilimi ya zamo sababin ɗaukakan mu duniya da lahira. Allah sa ilimin ya zama hujja gare mu a wajen Ubangiji, kai ya zama hujja a kanmu. Albarka ne, Allah ba mu ikon yin aiki da ilimi. Alhamdulillah. Masa bauta ko.